Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsoffin shugabannin jihohi na CPC sun kai ziyara ga Atiku Abubakar Abuja domin nuna goyon baya ga shirin kayar da jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsoffin shugabannin jam'iyyar CPC da aka rusa a baya sun kai ziyara wajen tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar a gidansa da ke Abuja. Shugabannin sun bayyana goyon bayan su ga shirin da yake jagoranta na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Atiku Abubakar ya bayyana abubuwa da suka tattauna da shugabannin a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Shugabannin sun nuna damuwansu cewa gwamnatin Tinubu ta kauce daga manufofin kula da rayuwar talakawa, wadda a cewar su shine ginshikin da aka kafa APC a kai tun farko. Bayan ganawar, Atiku ya bayyana cewa ya yi bayani dalla-dalla kan yadda aka kulla shirin kafa haɗakar siyasa da nufin ƙarfafa dandalin da zai maye gurbin APC. A cewar manufar ADC ita ce samar da sabon tsari da zai kawo sauyi tare da ba da fifiko ga bukatun al'umma. Ya kuma ƙarfafa gwiwan shugabannin da su tura magoya bayan su zuwa cibiyoyin rijistar masu kaɗa kuri'a domin tabbatar da shigar jama'a cikin tsarin zaɓe mai zuwa. A lokacin ganawar, shugabannin tsohon CPC sun bayyana takaicinsu kan yadda gwamnatin APC ta yanzu ta bijire daga manufofin da aka kafa ta a kai. The Guardian ta rawaito cewa sun yi zargin cewa an yi watsi da manufofin tallafawa talakawa. Sun ce manufofin Tinubu sun gaza ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa ko magance matsaloli da ke addabar jama'a, abin da ya tilasta su neman sabon dandali da za su kare muradun al'umma. Atiku ya yi amfani da ganawar wajen bayyana yadda aka fara kafa dandalin haɗaka ta ADC, wadda ya ce dandalin jama'a ne da za a yi aiki wajen samar da sauyi a siyasar Najeriya. Atiku ya nanata cewa shirin kafa dandalin ADC yana kan gaba wajen kawo sabuwar tafiya ga jama'ar Najeriya. Ya bayyana haɗin gwiwa da yake nema a matsayin hanyar kifar da gwamnati mai ci da kuma gina sabon tsari da zai mayar da adalci da gaskiya cikin harkokin mulki. Shugabannin CPC sun bayyana cewa za su taka rawa wajen haɗa ADC a yankunansu domin tabbatar da cewa an cimma buri da ake nema na kafa sabuwar gwamnati. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.